Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bari mu ga abajada zu mar wa ɗaya. Wato abajada zu marwa ɗaya. Wato wannan sunan siɗira ce, ana buga ta da biyar. Wannan ita ce ake kira da ahamun raddu. Wato wannan dai ana ayyuka da ita na mugunta da na tsarin jiki, kashe magana waye waye. To amma yanzu yadda ake bugunta zan nuna maka insha Allahu. Wato wannan tana ɗaya daga cikin siɗirori wanda nake ji da su. Ga su nan 1, 2, 3, 4, 7, 6, 4, 2, 6, 9, 1. To ana buga ta da biyar. To wannan inda take da sarƙaƙiya, siɗira za ka samu ta nan ake bugo ta. To ita wannan amma sai ake bugo ta ta nan. Shi yasa ake kiranta ahamun raddu. Wato in dai kana buga wannan, mutum duk abin da ya yi kai tsaye kawai kanshi zai koma, babu wani jira. To yanzu insha Allahu yadda ake bugun zan nuna maka, in ya so shi aikin sai na gaya maka yadda za ka yi. Ga shi nan biyar ake bugunta da shi. Yawan duka siɗira za ka samu ta nan ake faro bugu ta hannun hagu, to ita sai aka faro ta dama. To wato in za ka fara bugu za ka ce in za ka buga biyar da ɗaya hainun, sai ka matso da kulkinka gaba, biyu ga biyar sai mu ce baha, sai mu sa sifili, bahayun, sai mu sa 10 kenan, mu sa sifilin a nan. To ɗayar sai mu maida ta baya, ita baya ake maida ƙarin. Ga biyar ga ɗaya ya zama shida, sai mu dawo da kulƙinmu nan. Wannan shine kulƙi. Biyar da biyar, uku da biyar in za mu buga sai mu ce jaha, jahahi yun. Sai mu je gaba mu ƙara ajiye biyar ɗin mu dake ta da huɗun nan, shine sai mu ce daha kun, sai mu sa sifilin, sai mu dawo da kun ɗin baya, wato daha kun, wato biyar sau huɗu 20 kenan. Biyu ga biyar bakwai. Sai mu dawo da biyar ɗin mu gaba, shine biyu, biyar da bakwai, sai mu ce has ha lun. To lun ɗin sai mu shigar da shi nan uku. Sai mu ci gaba, shida da biyar sai mu ce hau lun, sai mu sa sifilin, lun ɗin mu dawo da shi baya, mu haɗa shi da wannan biyar ɗin, biyar ga uku zai ba mu takwas. To abin da na manta ban faɗa ba yauwa, duk sifili idan kana bugun za ka ɗora yatsanka haka. In ka ɗora yatsanka haka sai ka karanta kursiyu ko ɗaya ko bakwai ko 11, adadin yadda ya samu, ko ƙafa ɗaya ko ƙafa bakwai ko 11. Duk sifilillika, ai na wuce wasu sifilillika a baya. To haka za ka yi. Sai mu dawo nan, sai mu sake buga huɗun nan da biyar, sai mu ce daha kun. To kun ga ga wani sifili, shi ma sai ka ɗora yatsanka ka karanta kursiyu ɗaya ko uku, ɗaya ko uku ko bakwai ko goma, ai ko 11. Sai ka dawo nan ka ajiye kulƙinka, baha, sai ka ajiye sifili, yun, ga wani sifili ma ya fita, shi ma sai ka ɗora ka karanta kursiyun. Sai nan hau, hau lun, ka ga wani sifili. Wato tun da nan sifili ne kawai sai muka ɗora ukun, ba sai mun ɗora ta a ƙasa sai mu shigar ba, shi yasa na ɗora ta a kai. Nan ma za ka karanta, sai ka dawo da kulƙinka ƙasan wannan tara. Sai mu ce haɗa ha mun, sai mu shigar huɗun a cikin sifilin. Saboda kar ka rikice ne shi yasa dama da in na ce haɗa ha kawai zan ce mun, tunda sifili ne ɗora ta zan yi. To wannan ba a buga shi, a haka ake barin shi. Shi ne in ka buga, in ka sa zai fitar maka sa, ya, un, la, ha, kun, ƙa, sa, mun, ha, a.
Wato shine zai fitar maka saya'u lahaku ƙasamun ha'a. To haka ake wuridin saya'u lahaku ƙasamun ha'a, saya'u lahaku ƙasamun ha'a, saya'u lahaku ƙasamun ha'a. Eh, wannan na gwada maka yadda ake bugun ne. Wannan ita ce siɗirar ahamun raddu. Wato mai juyar da muguntar mutum kenan. Ƙwarai kuwa. To wannan ga yadda ake bugun shi kuma sirrin na gaya maka shi insha Allah.